الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Muje.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Na'am.
ولا تجد لسنتنا تهويلا.
Ana jin shi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Na'am.
وقرآن الفجر.
Me yasa?
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Mashuda.
ومن الليل فتهجد به.
Na'am.
نافلة لك.
Saboda me?
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Mahmuda.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A muna Suratul Isra'i. Yau muna 20 ga watan Ramadan cip cip, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma mun san yau za mu tashi aya na 76, aya na 76 a Suratul Isra. Tayu idan Allah ya hore yau mu fita Suratul Isra, tayu kuma mu kwana a ciki saboda waɗansu bayanai.
نعم.
Amma ku masu sauraro, idan kuka ce mu fita yau sai mu fita. Amma saboda ai karatu ku kuke ji, mu muna rerawa ne. Wala Allah kun gaji da suran, ni dai ban gaji da suran ba. Amma in kun je kun gaji, shike nan mala'iku sai su rubuta ku ba ruwana. Allah ya muku albarka.
آمين.
Aran makace wai menene?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah sarki.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Allah ya ce aikinmu ne mu hallakar da waɗanda suka fitini annabawanmu, waɗanda suka fitini annabawanmu na baya can kafin ka zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله
Akwai waɗanda suka fitini annabawanmu. Daga ciki akwai Rumawa, wato Rumawa wanda suke faɗa da Farisawa. Rumawa suka fitine Isa ɗan na Maryamu. Allah sarki, mahaifiyar Annabi Isa ɗan na Maryamu, don Annabi Isa ɗan na Maryamu ya zo ya haɗa kan Bani Isra'ila, a daina walakanta su kuma su daina zama a wawware, su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Yana wahala a karya mutane idan suka haɗa kai. Don haka ku haɗa kai mutanen Najeriya, don haka ku haɗa kai musulman duniya, don haka ku haɗa kai, wato duk inda kuke za ku samu wato daraja da ɗaukaka. Amma in kuka zama wannan ya zagi wannan, wannan ya walakanta wannan, kuna walakanta addini a idon duniya, kuna walakanta addini, wato ba ku tsare addini, kun damu kawai wato kanku. A yi haƙuri, a yi haƙuri, dukkan wanda ya taka wani ya yafe masa, wanda ya zage wani ya yafe masa. In an zage ka, kai kaman baka ji ba, kai kaman kai kurma ne, ko an gaya maka ka ce to kai ka yafe ma wanda ya zaga, to sai addini ya ci gaba. Amma duk lokacin da aka zage ki,
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Allah ya ce idan bayin Allah na gari muminai zalla masu imani in suna tafiya akan doron ƙasa, island, tsibiri, wato zaka gansu gentle, zaka gansu wato a nitse suke tafiya. Me?
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya ce in wani ya lakace su da zagi Ko ya lakace su da habaici, ko ya yi musu wani sharri, ko ya mulmulo mata wata magana, ko ta mulmula mata wata magana. Kasan mata babu a Najeriya, amma galibi mata ba sa rabo da ƙananan magana. In wato su ne labarai na mata masu ƙananan magana. To in wata ta kawo wani labari na ɓata wata, ko wata labari wato na cin mutuncin wata, ko wani labari wanda za a walakantar da wata, ko wani labari wanda za a kaskantar da wata, ko wani labari wanda za a ci zarafin wata, to in an zo za a gaya miki, ki ce salam, ke ba kya son irin wannan hiran, a canza wani hira, hiran da ba abinci za ki ci ba, hiran da ba ƙoshi za ki yi ba, hiran da ba a tamfa za ki samu ko kuɗi ko jin daɗi ba, hira da abin da za a yi ba wai wato ƙarin rashin lafiya lafiya za ki samu a ba. Menene zai zaunar da ke kina aiko zunubi ma za ka yi, ka yi zunubi mai maiƙo mana. Amma zunubin da babu lada, zunubin da in ka yi shi wanda ma bai san ma baka san ma ka yi ba, ka ɗaura ma kanka zunubi a banza, wannan ba daidai ba ne, ba wayewa a ciki. Saboda haka mata ku yi haƙuri da masu ƙananan maganganu, ku yi haƙuri, ku yi aiki mai kyau, ku gudanar da addini.
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku wa'anda kuka yadda Allah Allah ne,
إن جاءكم فاسق بنبأ
in wata ta zo muku da wani labari, ku nemi bincike akan labarin,
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة
kar ku aikata wani abu ku zo kuna
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
ku wayi gari kuna da kun sani da ba ku aikata haka ba.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا
Ai aikinmu ne, in ji Allah ya ce, wato abin da muka fara ne tun kafin mu aiko ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato sunanmu ne, hanyarmu ne. Duk wanda ya lakaci annabawa, ya ci mutuncin annabawa, mu hallakar da shi, mu masa uquba na duniya kafin ya je lahira ya ji balbalin bala'i.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Saboda kafircin Rumawa da Yahudawa, saboda kafircinsu suka ƙirƙiro ƙarya suka dangana ma Nana Maryamu, suka ce Nana Maryamu wato ta zo da wato ɗa, ba ɗa wanda abun nan wato ɗan nan wani ne Yusuf Najari, wani Yusuf wato shi ya bata ciki. Subhanallah. Haka suka ce wannan suna ƙirƙiro wani ƙarya suna danganawa jatumar Annabi Isa.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله
Ciki la
وما قتلوه وما صلبوه.
Allah ya ce wato cikin maganganunsu ka maimaita kace me?
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم
Suka ce wallahi za su kashe Isa ɗan na Maryamu.
رسول الله
Maganganunsu wato sun kashe Isa ɗan na Maryamu ma'aikin Allah.
وما قتلوه
Allah ya ce in haba Rumawa, ba ku kashe Isa ɗan na Maryamu ba.
وما صلبوه
Haba Rumawa, ba ku tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
A'a, wani ne kawai wanda ake kiran shi Yahuza Ka'im, wato aka jefa mishi kama irin na Isa ɗan na Maryamu.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه
Allah ya ce lalle waɗanda suke shakka al'amarin kisan Annabi Isa ɗan na Maryamu,
ما لهم به من علم
Allah ya ce in ma sun faɗi wani magana ba su da wani shaida takamaimai, in ji Allah.
إلا اتباع الظن
Sai dai wato suna bin wato zace-zace ne kawai, suna tuntuntuni.
وما قتلوه يقينا
O yaƙina. Ya ce in dai wannan ƙur'anin da na saukar ma Annabi Muhammad ne, to lalle ba a kashe Isa ɗan na Maryamu ba.
بل رفعه الله إليه.
Allah ya ce in dai a wannan alƙur'ani ne mai surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24, in dai a wannan alƙur'ani ne mun
بل رفعه الله إليه
Allah ya ce mun ɗaukaka Annabi Isa ne da girgije ya tafi sama.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ɗauki Isa ɗan na Maryamu ya tafi sama, ai wannan ba abu mai wahala ba ne. Wa kana Allah, lalle shi Ubangiji ya kasance azizan mabuwayi ne, hakiman kuma mai hikima ne, ya ɗauki bawansa ya tafi da shi sama.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا
Wannan shine hanyar Allah wanda yake wato annabawan da suka gabata kafin zuwan Annabi Muhammad.
ولا تجد لسنتنا تهويلا.
Allah ya ce ba ka taɓa samun canji daga cikin hanyar Allah.
أقم الصلاة لدلوك الشمس.
Kai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaye da sallah lokacin da rana ke karkata.
إلى غسق الليل.
Musamman wato karkata wato yanki na dare.
وقرآن الفجر.
Sallan karatu sallan asuba fa.
إن قرآن الفجر كان
Mashuda. Lallai karatun sallan asuba mala'iku suna ji, halarci suke lokacin da ake karanta alƙur'ani. Gari ya yi shiru, waje ya yi sanyi, arama na rera ƙira'a ko mahaddaci na rerawa ko malama a cikin ɗakinta tana rera ƙur'ani. Gari ya yi tsit ana rera ƙur'ani. Sallan mata kuma ku yi rera ƙur'ani, ba wai za ki tsaya ki zo kaman ainihin mota mai aiki da cajin batur ba, ya zo sum kawai ya tsaya, ko kuma ya zo abin nan ki zo shuru kaman ke kurma. A'a, dole ki dinga yin ƙira'an kunnen ki na ji. Bismillahir rahmanir rahim, ki murge ki kaga kunnen ki na ji. Alhamdulillahi, sai ki yi ƙira'an ki ki rera.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليه وحيه.
Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka yi gaggawa da wannan alƙur'anin da muke maka wahayi da shi.
وقل رب زدني علما.
Kai dai ka ce kawai Allah ya ƙara maka ilimi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Ku tsaye da sallah lokacin azahar da la'asar.
وقرآن الفجر.
Ga sakin laili wato shine mangariba da isha'i.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Lalle ku sani sallan asubahi ɗin nan mala'iku suna shaida kuma ana ji. Mala'iku da suka zo suka karɓi, wato za su karɓa bayan sallan asuba, sai in wannan su zo su yi canji. Ina bayi na kuka bar su? Mun bar su wato suna sallah. Haka ana so a same ki, kada a same ki kin yi chat da dare kina bacci kwar kwar, ke ba za ki tashi ba sai ƙarfe 2. Tashi ƙarfe 2 ma wata ta tashi ne ba wai ta tashi don ta yi sallah ba ne, yunwa ne take ji shi yasa ta tashi tana sallah, ta yi sallah tana hamma, ha wallahi ban ci komai ba, a nemo wani abu an ci. Ka san waɗansu ba da Ramadana ma ba sa sallah. Wata za ka ganta da babban hijabi fa daga sama har ƙasa, amma wallahi ba ta sallah. Wata sunanta mai kyau mai daɗi sunan musulunci, kai wata ma sunan matan annabawa ne, wata sunanta ma sunan wato sunanta ma sunan manya-manyan sahabbai ne, amma wallahi ba ta sallah.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Kuma duk matan da ba ta yin sallah in ta zo mutuwa, ko kalli mutuwanta, mummunan mutuwa take yi, ba kyau. Ke ba za ki je, me za ki nema a duniya? Me za ki nema? Kwa ta fata har duniya rudo a acala a acca ɗumani.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Shine wato duk maganan sallah ne yanzu.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Duk maganan sallah ne yana tafiyar da
ذلك ذكرى للذاكرين.
yanzu me kika zo ki duba duk abin da zaki nema a duniyan nan fa zaki bar shi. Gado, ɗaki, kayan ɗaki, kayan kwalliya, daga ke fa sai alawayyo. Ba fa wani kaya mai tsada da ake binne ni, a binne ni ko a binne ki.
كل من عليها فان.
Allah ya ce ai kowane irin abu ai yana karewa.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Babu abin da ke ragewa a faɗin duniya bayan Allah ya ce bayan ka tafi, wa ya baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wato shine Ubangiji ma'abocin girma wato da karamci, shine kawai. Amma zai kare, zaki tafi. In dukiya ne zaki tafi ki bar shi, ko ya kare ya barki, ko ku yi zubar gado da shi. Me yasa ba za ki tsaya ba? In wayan nan da kike damuwa da shi zaki mutu. A ranan ma ake posting wani abubuwa sabbi a TikTok, a ranan ake har ake posting abubuwa a Instagram, a ranan ake posting abubuwa a Twitter, a ranan ake posting abubuwa a ainihin WhatsApp, a ranan ake posting abu waɗansu midiyan ma ba su bayyana ba har yanzu.
الله أكبر. يا أيها الإنسان.
Ya kai ɗan adam.
ما غرك بربك الكريم.
Menene yake ruɗin ka kake barin Ubangijinka mai karamci?
الذي خلقك فسواك.
Ubangiji shine ya halicce ka ya daidaita ka, ya daidaita ka.
فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك.
Arakabak.
Fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Cikin sura rakabak, suran nan ɗan adam suransa yana da kyau, aka maka lafiya, duk inda kake so za ka yi, ka yi sit up, ka yi press up, ka yi menene awala abun nan nyamirde, ka kwanta ta dama, ka kwanta ta hagu, ka kwanta ta duk inda kake so ka juya. Amma duk abin da zaka nema a duniya zaka mutu ka bari. Me yasa ba za ki yi aikin da za ki shiga lahira ba? Ke kin zo kin zauna kin yi aure, ke da kika yi sa'a ma kin yi aure, wannan mutuwan waye gaya miki ana shawara? Nan na gaya muku ake tambayan mala'ikan mutuwa. Me ya taba baka mamaki? Ya ce wallahi abin da ya ban mamaki, wani mutum ne na zo zan ɗauki ran shi, shi ya je yana ta faɗa wai takalminsa ba a gama mishi takalmi ba. Yana gama faɗan ma na ɗauke, mai gyaran takalmi ya ce ka zo gobe ka karɓi takalminka. Ya ce to in na zo gobe ban samu takalmin nan ba za ka ga yadda zan yi da kai. Ya gama faɗa kawai sai aka ɗauke ran shi, goben ma bai zo ba.
La ta'tikum illa baghta.
Allah ya ce yadda kowa yake mutuwa bai gama shiri ba, la ta'ati wato sa'a.
La ta'tikum.
Lalle wato mutuwa ko tashin alkiyama.
Illa baghta.
Ba ta zuwa wato faqdatan, wato ba shiri, kwalam kawai za ta zo maka. Inda in mutuwa tana zuwa shiri, a duk iyayenmu nan da ba mu samu musu abu ba, da za mu ce a dakata kar a karɓi ransu, a bari sai mun gama musu yin abubuwan kyauta alheri kafin su mutu. Amma ba haka ba ne. Don haka kawai duk lokacin da kika samu kanki ki yi aikin alkhairi. Kar ki ce za ki jira a hami acca sai faɓi jango sai jango, a'a sai kaza kaza, a'a. I kawai aiki lokacin da ka samu lokacin ka daman ka kenan. Duk mai wayo ko mai wacce take da wayo, kafin ta fara wani abu a duniya ko za ta yi chat, in lokacin sallah ya ta yi sallah. Wannan abun social media baya karewa. Chat.
Wal asr.
Allah ya ce ina rantsuwa da karkatar zamani.
Innal insana lafi khusr.
Lallai shi dan adam yana cikin hasara wanda ya zauna ya zaɓi rayuwar duniya. O ta'adi ta zauna o farti kosɗe mako wala ko yalimo o ɗon tamma cewa o joɗay ha duniyaru har abada abidina, ko na jonta mayde warata, ko na yeeso mayde warata. O ɗon tamma kawai o joɗay ha duniyaru.
Innal insana lafi khusr.
Lallai dan adam wato yana cikin hasara, in ji Allah.
Innal ladina amanu wa amilus salihati.
Lalle waɗanda suka yi imani suka yi wato innal ladina amanu wanda suka yi Lalle waɗanda suka yi imani bi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Innal ladina amanu. Wa amilus salihati.
Suka aikata aiki na gari wanda Allah yake so.
Wa tawasaw bil haqq.
Suka yi wasiya ma junansu da gaskiya.
Wa tawasaw bis sabr.
Kuma suka yi wasiya ma junansu da haƙuri. Wannan shine bayin Allah na gari. Amma ba daidai ba ne ki zauna ki ce wai ke za ki zauna kewa kina zaune ba ki sallah, wannan abun kunya ne. Me za ki gaya ma mala'ikun suka cafke ki? Me za ka gaya ma mala'ikun suka kama ka? Sallah wanda shine zai cece ka a lahira. Kusan wani abun mamaki, idan mutum ya mutu, yana mutuwa ana zuwa ana yi ko gida ana kuka, wayo wayo wace ta mutu, wace ta mutu. Kusan mutane masu zuwa daga makwabta, yaya ta bar kaya, akwai dukiya? Ya ce ba komai, jinya ya cinye kuɗaɗen ma, karo karo maka mata. Ɗaya kenan. Kina ana binne ki a kabari, ana juyawa mala'iku za su sauko dararam. Wallahi idan ke ba baiwa Allah ba ne, a mummunan mummunan sifa suke zuwa. Suna zuwa su yi wanka miki mari ɗaya tukuna, tashi. In suka sai ce ga tambaya. Wallahi wannan tambayin manzon Allah ya ce sai an miki tambaya, sai an miki tambaya. Abinda zai hana ki ba za a miki wannan tambayo ba kawai sai in ki mutu ranar Juma'a.
Yusabbitu Allah.
Ɗaya. Eh, gaskiya ne, ga ayan me.
Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti.
Allah ya ce yana tabbatar da waɗanda zuci wato kalmomi, yusabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani.
Bil qawli sabiti.
Wato da kalma da dadda, wa hiya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Fil hayati dunya.
A rayuwar duniya.
Fil akhirah.
A lahira ma in sun yi aiki da wannan kalmatu shahadar nan za su samu rahaman Allah.
Wa yudillu Allahu adh-dhalimin.
Amma Allah yana batar da azzalumai, ba za su iya amsa waɗannan tambayoyi ba.
Wa yaf'alu Allahu ma yasha.
Allah yana aikata irin abin da yake so. Mala'ika sai su diro, suna direwa sai su ce ɗum moye oɗo ɗum fulano.
Ummu da emelde ga tambaya, waye ubangijinki? Malamai suka ce abin da zai baki iko ki amsa, ko kin san wannan amsan tambaya, sai dai in kina yin sallah. Da in kina yin sallah a zahar akan lokaci, la'asar akan lokaci, suna cewa waye ubangijinki, sai ki ce Allah. Amma in ba ki yin sallah, wallahi gashi kin san amsan, sai ki kiɗime, sai ki ce musu haka, haka suka rubuta, sai ki musu haka, ha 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 a cikin kabari, ce kai, sai su lafta miki. Malamai suka ce da guduman nan da za a lafta miki a gidan duniya, in suka lafta miki guduman a daidai nan za su buga ɓefiya gim, sai mutum ya tafi ƙasa ya nitse. Sai su ce, mala'iku sai su ce, a ƙasa za ki riƙe maƙiyar Allah wanda bata girmama Allah ba, gaɓoɓinta an halice ta ta lankwasa 360, ba za ki lankwasa shi ba, ba ta ki ta lankwasa ma Allah, za ki ɓoye? Ƙasa ta ce ba ruwa na, kar ku shafa min bala'i. Sai ta bulluko da ke bul. Sai na biyu ya ce kai, bari miki tambaya, ma za ku isa ileki, me za ki ce ga wannan mutumin da aka aiko? Sai suke kira sunan manzon Allah. Gashi yanzu daga na ce Muhammadun Rasulullah, sai ku ce me?
Sallallahu.
Duk kalma sallallahu, kin ga ba wahala kuna faɗa ko? Wallahi in ba kya sallah, in kika gamu da su, wallahi ba za ki iya amsa ba. Sai su ce, sai su ki faɗa sunan shi. Me za ki ce ga wannan wanda aka aiko ki? Me za ki ce ga wannan mutumin da aka aiko? Haka za su faɗa. Sai ki ce huwa Muhammadun Rasulullah, amantu wa saddaqtum, na yi imani kuma na gaskanta shi. Idan ba kya yin sallah, ba kya tsayarwa, malamai suka ce wannan ranar da kika mutu ɗin nan, tambayan da za su yi da in ba juma'a ba, amma juma'a ba za su zo ba, amma in dai ba ranar juma'a ba, sai su ce me za ki ce a kan shi? In ba ki faɗa wannan kalma ba, sai ki sake ci, sai ki ce ha ha, su ce a'a. Su ba wasa da su ba, wani wai ki shafa fankeke ko gazal ko ki yi wani kwalle.
وكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Wannan lokacin da ake mutuwa ne ayan nan. Arama ya ja lokacin wa kaifa, ya za ku kasance
إذا توفتهم الملائكة
yayin da ake karɓar ranku,
يضربون وجوههم
mala'iku sai sun daki goshinki idan baki da imani kafin su cire ranki, Su daki bayanki, in ji Allah.
وأدبارهم. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله.
Waɗannan su ne waɗanda suka saba ma dokokin Allah. Waɗannan wacce ta ƙin sallah, ta ƙin wato azahar, ta ƙin la'asar. Akwai wanda kuma in ta ga dama za ta yi sallan da mutane suna nan, sai ta yi azahar da la'asar, amma da asuba kan tunda ba damuwa sai ta fito. Akwai wanda fa tsaban shedan ya masa katutu, ya miki katutu. In an ce tashi ki sallah, in ta tashi, in ta kuskure baki, ya ta je bayan ɗaki, wallahi alwalan nan ta yi, sai ta ƙi yin alwalan, sai ta watsa ruwa a kafa, ta watsa ruwa a kafa, sai ta zo kawai sai ta ce ma mutane, sai ta je ta nemi ƙasa ma sai ta ɗan shafa a goshi, ta ce gashi na yi sallah. Shaidan, tsaban shaidan ya sa mata tsoro kawai, sai ta ƙi sallah. Ki cuce kanki, ana fayi komoy, ana fayi hore ma, wallahi a wani asar kin yi asara. Menene zai hana ki an ce ki je ki sallah? Ke in kin tashi kin makara ne, ko ƙarfe 8 yanzu in kika makara, da kin tashi kawai ki yi alwalanki, ki yi sallan, ki yi rakatan alfajirin ki, ke lokacin ki ne lokacin sallan asuba, Allah zai dawo miki da shi ladan wanda ta tashi saboda makara kika yi. In yanzu kika tashi ƙarfe 9 ko, to yanzu haka za ki yi sallan ki, za a baki ladan wanda ta tashi da asuba. Amma wata fa sallan nan kawai raka'a biyu kacal ta gama sallan nan baya wuce minti 2, tana tashi sai ta buɗe waya. Za ka mutu ka bar waya? Idan ruwanka da waya? Ai in kana so gama sallah ka yi istighfari tukuna, in ka gama sai ka buɗe wayanka, ba hana ba. Wallahi sai tambaya na uku, sai su ce ma dinuki? Sai ki sake, kin ga dai fa ma addininki ɗin nan, me addininki? Kawai fa ki ce huwal islam, shikenan fa. Wallahi kawai sai ki musu haka, ha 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 ha, zai su sake dakan mutum da guduma. Suka ce dabbobin duniya lokacin da ake azaban nan duka dabba suna ji, dabba suna jin azaban kabari. Imam Bukhari ya yi magana. Amma aljannu ma in ana dukanki, in kina ihu, aljannu ma suna jin kukan. Amma mu mutane ne aka toshe. Saboda idan aka tashi, malamai suka ce to wannan tambaya na uku baki amsa ba, na huɗu sai a tambaye ki ma amaluki, Kawai fa ki ce, wato tambayan da Hausa, menene aikinki? Kika ce wallahi aiki na wallahi yin tunkusa. Wai mala'iku ne zaki ce kina yin tunkusa? To lalle za su tunkushe ki kuwa. Babu amsa. Menene aikinki? Kawai abinda mala'iku su fa, mala'iku ba ruwan su, wai ban koyi karatun Qur'ani ba, ba a koya mini ba, wallahi an goma ba malami a kaza. Ai manzon Allah ya ce ku je ku nemi ilimi ko da ƙasar China ne. Ba ruwan mala'iku. Sai su ce miki me aikinki da larabci, don da larabci ake magana a lahira da duniya, kuma a lahira tun daga kabari har lahira. Kuma ko baki iya larabci ba, in ke baiwa Allah ne, bakin ki kawai sai ya juya, sai ki ji kawai kina larabci. Menene aikinki? Abinda kike so ake so kawai ki faɗa, ki ce aiki na huwa qira'atul Qur'an, aiki na karatun Alqur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. So nawa kika karanta Alqur'ani tun da aka kama Ramadana? To fa mala'iku ba sassauci fa, ba tausayi fa. A'a wallahi, a'a aiki na wallahi ni ai aiki na ina sai da kaya ne, ina sai da kaza ne, ba ruwansu. Ina sai da hanjin ligidi, hanjin ligidi ake gaya ma mala'iku, hanjin ligidi ko awara kike sayarwa. To mala'ikun nan duka ba sa saba ma Allah, su dukan nan.
لا يعصون الله ما أمرهم.
Malamai suka ce to daga wannan tambayoyin za a miki shikenan. Idan an miki tambaya akan sallah, in sallah yayi daidai, sauran aikin ma Allah don ya miki rahama sai ce na yafe mata tunda tana yin sallah. Ku ba ku gane ba, sirrin yin sallah yana da fa'ida. Ku dinga yin sallah akan lokaci. Yana daga cikin Allah yana kallon ki duk lokacin da kike sallah akan lokacin nan. Da an zo za a yi tambayoyi, sauran tambayoyi din sai Allah ya ce ta amsa tambaya, tana yin sallah, tana azhar, tana la'asar, tana magariba, tana isha'i, ku kyalata kawai shikenan. Sai kawai sai ki ji an busa miki wani sanyi, dausayin ni'ima, kawai sai ki ji an turo miki can, sai ki ga wata mata ta diro da hijabi kyakkyawa. Yanzu in ba imani ba, ai akwai mala'iku ana, amma muna ganin su? To inda ba ma ganin su na haka akwai a kabari ba ma ganin su. He ta diro miki, he ki ganta da fararen kaya kyakkyawa, kyakkyawan balarabiya ta zo. Sai Allah ya buɗe kabarin. Imamu Tirmizi ya ce za a buɗe kabarin iya kallonka. Gashi kabari, ga wani kabari a kabari, in ka je makabarta ga wannan, ga wannan, ga wannan, wannan gaibu ne, sai dai ka sallama. Shi Allah da ikonsa. To saboda haka idan kuma baki da imani, sai a matse kabarin. Daman kabari dan kankani iya haka ake sakawa, bai wuce faɗin haka ba. Za a yi babba kaman tebur nan za a tona shi. To amma inda za a sa mutum bai wuce kafa ɗaya ba. Ba a sa mutum a kwance rigingine, ba a sa mutum a rubda ciki, a gefe da gefe ne za a sauka. Wani ma tumbinsa sai ya ɗan tare jikin kabarin, sai a sassaƙe da cebur, a sassaƙe. To wata ma ta fara kumbura, sai a sassaƙe kabarin. In an sassaƙe kabarin sai a kwantar da ita. Ana kwantar da ita ta gefe, wannan likafani nan da aka kulle ɗin nan sai a kukunce, a kukunce kullin, a kunce kullin kafa. In an kukunce kullin kafa kuma sai a ɗauko kara, itace, a jera, a jera, a jera. Haka za a mini, haka za a muku. Ana jerawa sai a ɗauko ganye a saka a kai, sannan a ɗauko kwaɓaɓɓen ƙasa sai a zuba a kai ya kama kif, sannan a ɗauko busasshen ƙasa sai a saka. Shikenan an kawo ki gidanki. Ba ki ji ana cewa gidanki ba? Lantarki nawa kika saka a makabartan anguwanki? Sau nawa kike zuwa ki share makabartan anguwanku? Sau nawa kike ba ma masu gadin makabarta sadaka? Sau nawa kike ba ma masu gadin masu tona kabari sadaka? Sai an muku mutuwa kuke ba su sadaka? Waye ta kai masu gadin kabari ta kai musu sadakan kunu, ta aika ƴaƴanta suka kai masa? Waye ta ɗauki masu tonon kabari ta aika musu kunu da ƙosai a cikin wannan Ramadana? Tun ba ku yi ba. In an ce Allah ya sa mu shiga aljanna, ku ce amin. Ya rasa aikin da zai yi ne zai ke tonon kabari, kun bar shi yana shan wahala. Ana gadin mamatanku. Za ki je ga gidanki, wannan shine gida original. Duk gidan da kike a duniya, komin kyan gidan, ga plasma, ga Italian bed, ga dispenser, ga ainihin wato timer coal, ga ainihin wato ainihin menene, ga kayan ciye-ciye alatu, ga fruit iri-iri, ga suna an saka a cikin freezer, an saka a cikin, an a'aje, an a'aje, an ɓoɓɓoye, ga ainihin kayan dafe-dafe duka duka zaki tafi ki bari duka.
Electric cooker, gas cooker, risho, murhu, charcoal, daga duk zaki mutu ki bari, ake bar shi. Ku ba ku ga inda mazajen ku suka mutu suka bar muku abubuwa ba ne? Duk sun bar muku da motocin da gidajen da manyan garuna da muke sakawa malumalun nan, duk an bari, da huluna an bari. Kuma tsiyan abun ma in kin mutu kin bar kayanki, wata ma za ta ce to wannan kayan in an bata za ta ce ai an daina yayin irin wannan kayan, ita ba za ta saka kayan ba. Akwai a cikin 'ya'yanki ma akwai wanda ba za ta ɗora riga zanin da mamanta take sakawa, za ta ce na gawa ne. Ke ba za ki je ki tana damar ranki ba inda za ki je ki kwanta ki huta ki ji daɗi, kin biye duniya, duniya maruɗiya. Ai wayon da zaki shine ki azhar, ki la'asar, ki magariba, ki istighfari. So nawa kike aje istighfari a account ɗinki na ranar lahira? So nawa kuke aje istighfari? Istighfari a rana so nawa kike ajewa? In kika yi ta'awadi astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka suddanam asiri Allah ya fam, kika faɗa so 100. In kika yi azahar 100, la'asar 100, magariba 100, isha'i 100, asuba'i 100, kinga kina ajewa ajiyar lahira kullum kina aje 500 500. Ku yi wayo ku dinga aje waɗannan abubuwa. Ku yi wayo ku dinga aje subhanallah so 33, Allahu akbar so 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illallah 100 100. Kuna ajewa, ku aje wannan dubu, wannan 500, wannan 500, dubu kenan. Ku dinga ajewa, in tashin kiyama ya zo ko mutuwa ya zo, wallahi ba za ku taɓa tozarta ba. Amma duk matan da take wai take fifita wani abu, wata ma wallahi kai akwai bayin Allah da suke gani ko yunwa suke ji sai sun yi sallame Ubangiji tukuna, ma'ana sai sun sauke farilla da yake kansu, wato sallah na wajibi sai sun sauke shi kafin su ci abinci. Malamin fuqaha suka ce a'a, babu laifi in mutum yana jin yunwa ya ci abinci tukuna don ya yi sallan a nitse. Wasu suka ce saboda tsantsan imani suka ce wallahi suka ma ba za su iya ba, hankalinsu ba zai kwanta ba in ba su yi sallah ba, ba za su ci abincin da daɗin rai ba. Menene zai sa ki zauna wai za ki duba waya, waya, abu wayan da in kin mutu a take ma za a sace shi. In ba an ɓoye wayan ba, kina mutuwa za a ce ina wayanta, ce to mu ba mu gani ba. Sai a ce akwai wancan mai ɗan dogon hannun ta shigo, mun ga tana kusa da wayan, kila wancan ne ta sule wayan ɗin, an ɗauke wayan. Wanda kuma kamfanin wayan ma ba su san kin mutu ba, ko jaje ba za a miki ba in ba yan uwanki ba. Jaje kamfanin wayan ta ce ayya wacce tana yawan duba ni kullum, kamfanin TikTok ɗin ba za su miki jaje ba, kamfanin Facebook ba su san kin mutu ba, kamfanin Instagram ba su san kin mutu ba, kamfanin Twitter ɗin ba su san kin mutu ba. To in ba shashanci ba da wannan, me zai kai ka zauna kana yin wannan? To in ma sun san ka mutu, za su rage ka da azaba ne? Ko za su rage ki da azaba? Ba za ki nemi lahiranki ba? Duk wannan kuɗi da ake bugawa, ai kuɗi ne wannan ake bugawa a duniya za mu bar shi. Kin ga waɗanda suka fiki kyau sun mutu, wanda suka fiki gayu sun mutu. Wannan body builder ɗin, wannan body building, wannan gyara jikin ƙoina ne, abincin ƙasa ne. Ana saki a ƙasa lokaci kaɗan kawai ƙwari za su zo da tsutsotsi zo su hau jikinki. Tun lokacin da kika mutu idan ba in ba sutura ki da kyau ba ma, ƙuda ma za su fara yawo a jikinki, ba ki iya kore. Amma yanzu duk kalar bubi jifi haɓan duma a medai.
قال فيها تحيون.
Allah ya ce cikin wannan ƙasan za ku rayu, a cikin wannan ƙasan za ku mutu.
وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ya ce a wannan ƙasan za a tada ku. Wannan in dai wannan ƙasan ne ba ka iya ƙure ta, don haka ku zauna ku dage ku yi sallah. Sallah shine manjil ka'ifina, shine matattarar masu jin tsoro.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To karatu sallan asuba, wato mala'iku suna shaida, a rera shi a yi shi da kyau da tajawidi. Kuma ba wai dole sai kin ɗauki sura dogo inda kika iya ba, a'a gajeruwar sura ki karanta iya inda kika iya. Wannan shine kawai, ba wai dogon sura ba. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace me?
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Cikin dare tashi ka yi tahajjudi. Wannan wato ƙari ne gare ka Annabi Muhammad.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Muna fatar ka zama abun yi ceto a ranar ceto, wato ka zama abun yabo, abun godiya.
وقل ربي صلى الله عليه وسلم.
Shine Annabi Muhammad. Malamai shine suka ce ba in kun ji ana kiran sallah aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salam. Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da na faɗa nan ɗazun haka za ku faɗa, amma nan shine ake cewa la haula wala quwwata. In na sake dawa na sake faɗa, ku ce la haula wala quwwata. In na dawo Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. In na idar da kiran sallah, in na ce la ilaha illallah, sai ku ce ba Allahumma salli ala Muhammadin wa salli, ku yi salati ma annabi. Bayan kun gama sai ku yi Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma qa'ima, menene wasilatan wa ba'asan maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Anan zaka tsaya. In kai haka sai ka fara kuma rabitu billahi rabba wa bi nabi Muhammadin wa nabiyan. Wannan shine in ka ji ana kiran sallah sai ka yi wannan, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Wannan shine dokoki wanda ake kiran sallah. Wannan manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan daga cikin al'umma na, lalle kuwa idan kiyama ya tsaya zan cece shi, saboda ya jefa mini ƙuri'a. Wannan shine ƙuri'a wanda kake jefa ma manzon Allah ya zama shine abun ceto. Allah ya bashi zai ceci al'umma. Hillat lahum shafa'a yawmal qiyama. Saboda haka to in kun ji kiran sallah haka za ku yi. Don haka wannan shine addini. Kace me?
An yab'asaka rabbuka makaman mahmuda.
Mun ji shi.
Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin.
Ubangiji ka shigar da ni mashiga wacce take mai kyau mai na gaskiya.
Wa akhrajni mukhraja sidiqin.
Ubangiji ka fitar da ni wato mafita wanda yake mai kyau.
Waj'al li min ladunka sultanan nasira.
Kuma Ubangiji wato kai ne mai tseratarwa wato daga gare ka kuma mai taimako.
Wa qul jaa al-haqq.
Gaya musu wato gaskiya ya zo.
Wa zahaqa al-batil.
Kuma ƙarya ya rushe.
Innal batila kana
zahuqa. Ƙarya ya zama rushashe in ji Allah.
Wa nunazzilu min al-Qur'ani.
Allah ya ce muna saukarwa daga cikin Alƙur'ani.
Ma huwa shifa'u.
Wato magani ne in ji Allah.
Wa rahmatun lil mu'minin.
Wato rahama ce ga mu'mini. Menene maganin Ƙur'ani? Ga magani da yake Alƙur'ani. Duk duniya ba inda zaka je ka samu maganin da yake Alƙur'ani. Shine maganin nifaq, maganin gulma. Yanzu zaka je asibiti, wani asibiti ne zaka je ka ce likita don Allah ka mini alluran gulma, ina da gulma. Ka ce Allah likita don Allah ka taimake ni, ni ina da ciwon gulma, ka mini maganin gulma. Akwai? Ƙur'ani ne ke da maganin gulma. Maganin gulma ya ce duk bone ya tabbata ga wanda yake yin gulma.
Wailul likulli humazatin lumaza.
Bone ya tabbata wato ga waɗanda wailul likulli humazatin lumaza, shine waɗanda suka kasance masu gulma. Kaga in ba Ƙur'ani ba bayan da zaka yi ka samu. Yanzu maganin da Ƙur'ani ya bayar, in kai gulma kana da azumi, za a kwashe azumin, baka yin azumi sai dai kishi da nauyi da wahala. Kaga ya baka magani. Yanzu misali zaka iya zuwa gwajin likita ka ce likita ni makaryaci ne, a bani maganin da zan daina ƙarya. Akwai? Babu likitan da zai baka. To Ƙur'ani ne ta bada maganin. Yace wanda yake yin ƙarya zagin Allah yake yi. In ka tuna zaka zagi Allah sai ka daina gulman. Kaga ka samu magani ko baka samu ba? Ka samu magani. Ko kuma ka zo ka ce ma likita, likita wallahi dan Allah likita ka taimake ni, ka sa mini ruwa, ka ƙara mini ruwa, ina da hasada, ciwon hasada ya dame ni, likita ka sa mini drip wato ya zama na daina hasada. Zai yiwu? Hasadan baka iya hanawa, kuma hasadan a cikin musulmai akwai birjib, amma ban sani ba ko akwai a Najeriya, ban sani ba. Birjib ciwon hasada akwai.
Wata in ta saka kaya mai kyau kai in an sai an ce kai a tamfankin nan ta mini kyau, sai ta ce a tamfan nan ma da roba a jiki. Ko kuma an ce kai ana ta magana, waye ɗinka miki hijabi haka, wannan hijabi ya ɗinku, wannan hijabi ya yi kyau. Ta ce ina da wanda suke ɗinkawa a Kaduna ma, wannan hijabin ai wannan ba su iya ɗinki ba, ai local ne, ba kyau. Wata ta sayi takalminta da sallah, mai gida ya kawo mata, ya yi ƙoƙari ya so mata takalmi, sai ta kalli takalmin ta ce ayya, ai wannan takalmin jonin abin nan ne, ai Ibo made ne, Ibo made ne wannan takalmin. Ina ni da kin zo da na kai ki inda zaki samu Italian shoe, takalmi Italiya. To ina ruwanki in ma Ibo made ne, ina ruwanki? Ba dai takalmi ya tare rana ya tare kaya ba. To a lokacin da kika ga abu bai miki kyau ba, wata ya mata kyau. Lokacin da kika ce ba kya son wannan miji, lokacin wata kuma take son wannan miji. Lokacin da kika ce kin gaji da garin, lokacin wata kuma tana murna ta zo garin za a kawo ta amarya. Lokacin da kika ce ke kin gaji da duniya za ki mutu, wata kuma lokacin take addu'a ma Allah ya sa ta aihu lafiya. Kina mutuwa jariri na shigowa duniya. Lokacin da kika ce kin yi wannan sana'an baki samu kuɗi ba, za ki ga wata kuma ta fara sana'an tana samun kuɗi a wurin. Lokacin da kika ce ba za ki auri wannan ba, wannan karen mato ne, lokacin wata kuma karen maton take so ta aura. Lokacin da kika ce ba za ki auri tica ba, lokacin wani kuma tica take so ta aura. Lokacin da kika ce ke ba za ki auri mai kiran sallah ba, ka ji mutane da sharri, wai in kana kiran sallah wai za ka zama talaka. Wai hadda cewa wai wani mai kiran sallah ka taba ganin shi yayi kuɗi. Kuma shaidanun mutane canki cankin su ya kusan yin daidai. Wani rana na zo zan kira sallah, wani ya ce malam, don Allah kar ka yi. Na ce me faru? Ya ce ai za ka talauce in daina yi. Na ce ai ina yin kiran sallah tun da, ina kiran sallah tun ina yin kiran sallah. Lokacin da nake limanci zan zo ga Arama Musa zai fito daga Indin, zai zo da wuri, zai zo tun ƙarfe 11 wata rana zai zo a gida zai ci abinci mu ci tare. Wannan tarihi abin da nake so na baku, aikin addini baya tagaitar da mutum. Ko zan fito cikin birni, ina ƙauye, in zan fito cikin birni sai na idar da sallah. Za mu je tare da an rama gashi nan, wallahi wata rana tare za mu je mu ja ruwa a rijiya, mu ciccika butoci butoci butoci, mu share cikin masallaci. Idan mun share sai in yi gudu kuma sai in tafi gida, sai in je in yi wanka. Ni ne liman lokacin ban yi aure ba. Sai in yi sauri kuma in je in ɗauko a baya irin wanda ba kun san irin wanda ake saka na limaman nan ba, in ɗauko ta da kuɗuba na a rubuce, na rubuta shi a cikin wannan littafi. Menene wannan littafi ne? Bulugul Marami da su Riyadus Salihin da su wannan Bugiyatu Kullu Muslim. Duka na ɗan yi jotin ɗin abin nan. Yanzu ne kuɗuba ma sun yi yawa, ilimi ya shigo. Yanzu in kana so kowane rana akwai littafi na kuɗuba, kowane rana zaka sake latest. An riga malamai sun riga sun yi rubutu, kwafewa kawai zaka yi kaɗan ɗiba iya wanda zaka ɗiba, sun riga sun zuba ilimi. In ka haddace da kai ma zaka yi. To daga nan fa in na zo an rama kuma sai mu yi wa'azi, mu yi pre kutuba, mu yi wa'azi. In muka yi wa'azi, muka idar da wa'azi kuma in ɗale mambari kuma da sanda na in riƙe, in kama inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, an canja murya, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nast, kamar ba ni ne nake wa'azi ba, sai in canja murya. Kuma a yi assalamu, ina yi sallama sai in cire a baya na, sai mu shiga. Wata rana mu taka da kafa muna takowa, yana jan, sai mu ɗauki wata sura yana jan ayan, muna ina fassarawa, muna tafiya da kafa mu biyu, muna tafiya muna tafiya, za mu taka, za mu yi tafiyan kamar kilomita 2 kafin nan mu zo wajen da mota. Ba mu san ma lokacin, saboda muna karatu ba mu sani lokacin ma yamma mun zo bakin abin nan. To yanzu me ya ragu a jikina?
تلك الدار الآخرة.
Babu kyau ku tsaya ku yi addini kawai, wannan shine.
نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Kuma wannan abun ba wai da dadewa ba, kwana-kwanan nan ne a gwajin wanda suka sani. So saboda haka almajiran da muke karatu da su galibi waɗansu ga sana'a nan.
Da su muke karatu a ganan, kuma waɗansu suna nan almajiran sun biyo nan, ana nan tare da su, ba ɓoyil ɓoyil ba. Kuma ku kun san wani abu? In na gaya muku albashi lokacin albashinmu, Allah sai kun yi mamaki. A gani? To amma me ya rage mu? Babu abin da ya rage mu. Saboda haka ku tsaya ku yi ma addinin Allah aiki. Duk aikin da yanzu ku kuna gani kamar mun yi ƙoƙari, mu muna ga ba mu yi komai ba. To don haka kullum ko kin ma addinin Allah aiki, ki ɗauka baki komai ba, shine zai dinga baki ƙarfi kina ƙara yi. Amma lokacin da kika ga girman kai ya fara miki, eh mu mun taimake addini, eh mu mun shiga lungu sako sako, mun shiga nan mun yi, yanzu ya kamata mu huta, jonta dukkan min siuta. Duk wannan irin da'awan da muke shiga lungu, ai ga shaidu suna nan, ba wai mutuwa aka yi da nisa ba. Ba wai muna faɗa ne don muna wasa kanmu ba ne, a'a, ina so in nuna muku ne kada ku yi sanyi da aikin addini. Ku riƙe ku yi aikin addini.
Wajahidu fillahi haqqa jihadi.
Me yasa ba za ku taimaki addinin Allah, ku ɗaukaka addinin Allah ɗaukakawa ba?
Wajtabakum.
Ai Ubangiji ne ya zaɓe ku.
Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Addinin nan bai sanya kunci a gare ku ba.
Millata abikum Ibrahim.
Kuma addinin babanku, tsaya yi wani bayani.
Na'am.
Ku kar ku ɗauki rayuwa da wahala, ku ɗauki rayuwa da sauƙi. Yanzu ke in za miki aure, wallahi ba a saya min kujera ba, ni kam wallahi an ci mutunci na, ni kam ban kyauta ba. Wata ma sai ta danno idan ba za ma yarinyan kaya ba ta ce a a a ya haka ba za ta saya mata kaya ba. Menene kaya zai yi? Yanzu ba ya wuce ba? Ba daidai ba ne ku daina ɗaukar duniya, ku ɗauki duniya da sauƙi. Ni ina kallon mamaki mutum ma wayan bai zama bai ta damuwa, wallahi tallahi ni du odoi sai an mata. A'a, kawai idan dai akwai zaman lafiya komai Allah zai kawo shi. No condition is permanent. Ba wani abin da zaka je ka tabbata a cikin wahala, cikin talauci. Allah kowa ya tsaga mishi rabon shi. Duk wayonka baka saka wuce rabon da ba Allah ya tsara maka ba. Da haka ku daina buri, ku yi burin lahira, ku nemi lahira. Idan duniyan ya zo kuna so, idan bai zo ba daman dai kuna neman lahira. Amma wata babban asara, ba duniyan ba lahira. To ba kya sallah kam ina kike da lahira? Ba dalilin da zai sa ki shiga aljanna in dai ba sallah. Ko za ki shiga aljanna sai an gasa ki. To me amfanin? Baɗi ba rai. Allah ya muku albarka.
Amin.
Na ba ku wannan labari ne don ku ɗauki gizina, a daina ɗagawa kuma a maida hankali da sallah. In kin tashi daga bacci kar ki buɗe waya, fara yin sallah, ki yi istighfarin ki sannan ki buɗe waya. Kin gane ko? Haka za ku yi, wannan shine kun yi nasarar rayuwa. Amma da zarar kin fara buɗe waya, shaiɗan zai ce ai ga ɗan wani faifai labari, ga ɗan wani abu an yi posting, ga ɗan wannan ki ɗan ƙara dubawa, ga ɗan wannan. Kowane minti da yake wucewa asara kike yi a rayuwa. ‘Yan mata nawa ne ‘yan gayu wanda suka mutu? ‘Yan mata nawa ne wanda suka mutu wanda ba su yi aure ba? Akwati, wata akwatinta ya kai dozin dozin biyu, ta mutu kuma ta bari. Kuma a cikin abin da ta bari idan ba ta shuka alkhairi ba babu shi. To ku wannan duk ba zai zama muku aya ba da gizina? Wannan fa shine abin da hajan da muke tallata ma duniya. Kawai mu gudu tare mu tsira tare. Ba wai ba na laifi ba, ba wai ba kwa laifi ba. Amma idan mun yi laifi, wani aiki kike yi mai yawa wanda zai nuna in kina laifin kina covering da waɗansu abubuwa? Ke na ɗaya ba daɗaɗa ma miji rai ba, na biyu ba sallah kike akan lokaci ba, na uku ke ba istighfari kike yi ba, na huɗu ba ke kyautata ma miji kike yi ba, na biyar ke ba sadaka kike yi ba, na takwas ke ba kuɗi kike da shi ba, na tara baki da haddan izu 10, na 11 ke baki da dubu, baki da miliyan 10, na 15 baki da gidaje guda 15. Duk wannan baki asara ba? To wannan ba asara ba? Ke ba kaya 60, ba izifi 60, ba naira miliyan 60, ba tasbihi 60, tasbihi, istighfari duka babu, ba asara kika yi ba? Ai me wayo, tunda ban samu duniya ba, ban samu duniya ba, bari in nemi lahira.
Mai wayo shine zai nemi duniya ya nemi lahira. Ma duk abin da ka neman nan a duniya zaka mutu ka bar shi. Shirme! Yaran yanzu ma da ba kowane yara ba ne suke da tausayi. Yaran yanzu sai ka ce sai kin ce mata ta yi abu ta ce ba za ta yi ba. Ta kunyatar da ke a cikin mutane, ki ta kuka, sai ta zo ta ce ga wanda ta kawo a cikin mutane ma don ta ƙona ki, ta ce wallahi zan kawo ka, ba wanda ta isa ta hana ni, babana bai isa ba, mamana ba ta isa ba, ba wanda ya sai mini auren dole. Wato ta ce ko ba ta zage su ba, ta ce ba su isa ba. In dai sun isa, ko kina son shi kamar ranki ne, saurayin kika kawo, sai jatuma ko babanki, shi ya san yau ya san gobe. Ƙila wannan da kika kawo wannan ƙarya yake, yana so ya aure ki ne kawai. Ke baki san halin yau da gobe ba, baki san gobe da jibi ba, shi yana miki bula ne. In ya zo ya merere ce miki, ya ce baby, duk loman da zan aika tunaninki nake yi. Baby, kafin na yi bacci, in ya ga dama kafin ya yi bacci ma sai tura miki wani text mai zafi, sai tura miki, baby na kasa bacci wallahi, ina ta tunaninki sai juyi nake yi. Sai ka ji ta ce ayya sweetie na ka yi bacci. Ya sai ya imaninki ya harba kwakwalwanki a can Bermuda Triangle. Ke kuma sai ki kwanta kina ta juye-juye, ke ma kina ta juye-juye, ayya baby na ya kasa bacci saboda ni. Wallahi ƙarya yake, yayi bacci. Text ne ya riga ya aika miki. Da asuba, in mai sallan asuba ne yana tashi sai rubuto miki cewa baby tashi ki yi sallah, wallahi yanzu ina ta tunanin ki, na tashi na sallah. Tana tashi kawai sai ta ɗauki wayan ta ce oh baby na yana ta tunani na, na ji daɗi. Allah sai ya aure ki, ya ga dama ya ma jatumar ki balli balli. Eh bana sai jatuman ki ta ce wallahi tallahi in ka sake barin yata da yunwa, wallahi tallahi zan zo in ɗauke ta, wallahi bana son rashin kunya. Nan da kake zuwa kake neman ta, kake sun kai da kai kamar mutumin kirki, sannan yanzu ka zo ka bar mini yata a cikin yunwa da wahala da matsatsi, sai duka sai kaza. Sai ce ke baba, wallahi ya ishe ki haka, idan baki daina ba zan miki balli balli baba. Girma ya faɗi, girma ya faɗi, girma ya faɗi. Eh mana, wani ma sai ya ga dama da Ramadanan nan zai sha ruwa, balla ba zai sha, sai ya gama ya ƙoshi ya sha ruwa, sai ya buga waya ce, sai ya miki voice note, sai ya tura, sai ya matsa, sai ya voice, sai ce wallahi baby gashi yanzu zan sha ruwa, zan fara da bismillah, amma ina tuna ki yanzu ke ma mu fara shan ruwa. Sai ta ji daɗi ta ce wallahi baby na bai sha ruwa ba yana tunani na. Wallahi ya ci kosai 12. Ya sha kofin kunu guda uku, amma wai yanzu yana ce miki wai shi bai. Akwai wata fa idan in gaye ya ga dama in ya marerece mata, in ya marerece ce wallahi baby, wallahi ina zuwa da kuɗi na, wallahi zan saya miki, na shirya zan saya miki kilishi, zan saya miki tsire, zan saya miki takalmi baby, wallahi a mota wani ɗan banza ya sace mini. Yanzu baby ni, sai ya ce ma baby wallahi baby yanzu ni, in ya ga dama ma sai ya ce mi baby wallahi baby yanzu hakan nan ma takalmi na ina gengedi a mota wani ya sace mini takalma na. Yanzu baby wallahi da kafa nake ta tafiya, zafi rana yake ji. Sai ka ji ta damu, to ka kawo account ɗinka ɗan tura maka ka sai ko slippers. Ya gama da ke baby. Idan bata da kuɗi in ta ga dama in ya tsara ta sai ta ce to bari in je wajen mama. Sai ta je ta ce mama wallahi tallahi ga wani handout da zan saya a jami'a, ko kuma ga wani abin nan da za a makaranta aka saka mu makarantar islam. Sai ta kalli wani ƙarya ne za ta kama kan ƙwaƙwalwar maman. Idan maman mai son islamiyya ne to da islamiyya za ta mata ƙarya. Idan maman ta fi son boko zalla sosai kawai take so, to da boko ne za ta haɗa ƙarya. Ita ce wallahi gashi an ce mana kaza mu saya, la kin ga ko ban saya ba mama, to dan ba ni mana kaza in je in soyi yanzu. Ana bata sai ta je POS ta tura ma saurayi. Sai ta ce gashi na baby na tura maka 5,000, ka je ka saya da Allah baby. Ya ce a a ai haka Haba ke, ai da kin bari, haba ni menene ce, yana haka yana cewa, yana aje waya sai ce haba na rafa ta, ai na tsara ta. Allah, wata tallafa za ta je ta yi, amma za ta ba ma gayen kuɗi. Talla za ta je ta yi, wallahi ta ba ma gayen kuɗi. Wata mamanta tana jin yunwa, hijabin mamanta onyuti ta ɗinka hijabi, mamanta ta ɗinka hijabinta da wuyan nan ya yage, an ɗinka shi da lilo, amma za ta ba ma saurayinta ya je ya sayi chinos ko ya sayi jeans. Ko in ta ga dama sai ta yi tafiya, ta yi tafiya ba ta sayi tsaraba ba, amma ta saya ma saurayin, ba ta saya ma mamanta da babanta ba. Sai ta ɗan so turare, ta ce baby, ai ga wani turare mai daɗi na sayo maka gift, ga wannan ka za ka karɓar gift. Sai ya ce baby, sai ya miki haka kawai, sai ke ji daɗi. Wata kuma in ta ga dama waya za ta saya ma, in ya ga dama yana so ya rafa ta kawai, sai ya zo da tsohon waya, sai ce baby, wallahi waya ya faɗi, waya na yanzu yanzu na wani ɗan banza ya ɗauke mi a keke napep. Ƙarya yake yi. Yanzu wani ya sulle mishi waya a keke napep, sai ya zo da wata 'yar ƙanƙanuwar waya, ce baby, kin ga ba girma na ba ne a riƙe wannan, da zaki bani naki ma kawai da Allah baby in yi amfani da shi, ai kin ga ba girma na ba ne, kuma tunda ke muna tare da ke kullum kullum, haba baby, ai ba wani abu. Sai ta ce Allah, to bari in cire SIM ɗina in baka yanzu, bari in ga me zan faɗa a gida. Ok, yau zan ce an sace wayar. Hey, ta zo gida sai ta ce mama, wayana ya faɗi. Daman SIM ɗinta tana ɓoye da shi, sai ta ce za ta je ta yi welcome back. Ƙarya iri-iri, duniya ce duka wannan. Gashi ina so in ƙarasa bayanan wannan rayuwa, ban samu ba saboda ga kuma minti saura minti 3. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya ma matasan Najeriya albarka. Ya ma zaurawan Najeriya albarka. Ya ma 'yan matan Najeriya albarka. Matan aure, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Matan aure, Allah ya ba ku iko ma 'ya'yanku tarbiyya. Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma 'ya'yanku tarbiyya. Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. 'Yan mata, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya. 'Yan mata, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayenku biyayya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka a cikin karatunku na jami'a. Allah ya muku albarka a cikin karatunku na polytechnic. Allah ya muku albarka a cikin karatunku na secondary school. Allah ya muku albarka a cikin rayuwanku. Allah ya mana albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wa akiru da'wana.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Amin.